Ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. Ina gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Ga wani sirri da na zo da shi mujarrabi kuma mashahuri. Duk da na sa shi kwanaki kuma na ga yanayin jama'a an ɗauke shi. To shi dai wannan sirri dai sirri ne wadda an samu ɗan kiraye-kiraye na jama'a wadda alhamdulillahi daidai bakin gwargwado an samu abin biɗa, kuma 'yan uwa da dama sun riski abin da aka faɗa akan wannan sirri. Wannan sirri ba wai laƙani ne na jalabi ko laƙani na mallaka ko laƙani na rauhani kamar yadda aka sani irin wanda nake sawa, ko laƙani na iska ko kuma laƙani na tasarifi ba. To shi ma wannan kamar tasarifi ne, to amma ba tasarifin ba ne. Shi wannan laƙani ne na tsintuwar kuɗi. Laƙani ne na tsintuwar kuɗi. To yadda ake yin wannan sirri, ana samun ƙyalle kamar yadi uku haka, sabo farin ƙyalle sai mutum ya samu. Idan ya samu sai ya samu turaren shi mai ƙamshi sai ya shafa, sai ya zauna a kan wannan ƙyallen. Da farko zai kawo nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyun nan, abubuwan da ake karanta a raka'a na farko za a karanta Fatiha da Alam Nashara. Raka'a na biyu za a karanta Ƙul huwallahu ne. Ba iza ja'a ba kamar yadda jama'a suke bayar da shi gama gari, ba haka sirrin yake ba. To idan mutum ya gama wannan zai yi sallama. Bayan ya yi sallama zai yi mifitahul amal, istighfari, hailala, salati, la ilaha illallah. To bayan mutum ya yi sannan zai fara wuridin. Wuridin da ake na wasa fati safa shine ake yin shi 80,000. Amma lazumin a hankali ake so har mutum ya gama. To insha Allahu bayan mutum ya gama wannan lazumi, in Allah ya yarda, wani in Allah ya mishi luɗufi akan abin, zai tsinci 80,000. Wani zai tsinci 160,000. Wani zai tsinci, ya danganta dai, amma dai lallai ba a tsintar ƙasa da adadin nan da aka yi. In Allah ya hore kuma wani har daga miliyan 1 har zuwa abin da Allah dai ya hore, insha Allahu zai tsinta akan wannan sirri. Amma lallai da 80,000 ɗin nan da 800,000, musamman mutane sun kikkira sosai akan sun yi, kuma Allah ya nufa an tsinci 800,000 takwas. Wani kuma za ka ga Allah ya kawo mashi akasin haka. Wani kuma za ka ga ma wani ne zai kira ya ce malam a bamu account number, zai tura, daga nan ka ga babu aikin, babu kuma wata magana. To lallai dai wannan sirri insha Allahu in dai an yi shi kamar yadda aka faɗa, in Allah ya yarda kan in ba 80,000 ɗin nan ba 160, in ba shi ba in Allah ya yarda ana tsinta, ana samun 800,000. In ba yi ba wasu kuma za a ga har miliyan 8 ana riska. Wannan sirrin 'yan uwa a kula da shi, laƙani ne mujarrabi na tsintuwa. Mujarrabin sirri ne na tsintuwa. Wani za ka ga ma in ya ja sirrin za ka ga ya haɗu da wani mutum a hanya, yana cikin tafiya zai ga mutumin ya ajiye jakar ya ganin ya ɓace. To in dai mutum ya riski irin wannan, lallai saƙonka ne wadda ka ja aka ajiye maka insha Allahu. Sirrin nan mujarrabi ne 'yan uwa. Bayan tasarifi da sauran abubuwa kuma mu dinga duba hanya na lukudi da kuma hanyar laƙanin tsintuwa. Domin laƙunan tsintuwa su ma mujarraban sirrika ne wadda ba ma su fita da jabin abu ko wani abu. Za ka samu abin da duk kake riska insha Allahu in dai sirrin ya amsa sunan shi sirri. To daga nan bayan mutum ya gama, an so in son samu ne ya ɗan samu kamar abinci, tuwon shinkafa ko ya yake dai ya ɗan yi a raba sadaka, to sai ya fita kuma ya ɗan zazzaga gari haka. To in Allah ya yarda tafiya ba ta nisa, akan dawowa da abin da ake biɗa insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma da aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.